Assalamu alaikum, barka da zuwa. Idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗora. Hajiyar Ruwa kashi na shida. Bayan da Bukari ya koma gidan matar yayansa Hajiya Karima, ya same ta ta sa wasu kaya shara-shara wanda kana ganin siffofin jikinta. Ga nonon nan nata yana ganin su manya-manya, kasancewar dama sun ɗan yi shekaru da yin aure kuma bata taɓa haihuwa ba. A cike take ɓal. Yana kallonta, tana ganin shi tana wani rawa, ta kunna sauti tana juya masa ɗuwaiwuka. Ya gani sai ya ce, "Kai Hajiya fa akwai duri." Bai san a bayyane ya faɗi wannan kalmar ba. Sai ta ce, "Ka ce akwai me?" Sai ya dariya ya ce bai ce komai ba. Sai ta ce, "A na ji abin da ka ce, ka ce Hajiya akwai duri ko?" Sai ta yi dariya ta ce, "To ai yanzu durin naka ne, tunda yayanka ba zai iya ci ba, kai sai ka ci masa ai. Ina ka je ka zauna tun ɗazu nake jiran dawowarka?" Ya ce, "Wallahi na je wurin wani abokina ne bayan na gama uzurin da nake yi." Ta ce, "To ga abinci ka can ka gama ka ci, ga kuma duri ya tara ruwa, ka zo shi ma ka ci." Ya ce, "Da wuri haka Hajiya." Ta ce, "To me za a jira? Zuwa za ka yi ka ɓarje ni, kai mun ci mai kyau, tunda ka san gobe yayanka zai dawo. Saboda haka da wuri za ka fara ci na, kana ci na kai mun cin da ya dace, mu kwanta mai bacci zuwa asuba. Lokacin da buran nan naku take tashi take atisaye da sassafe ma, kai mun ko da ruwa biyu ne, sai ka je kai wanka ka tafi. Ka ga shi kenan, sai kuma yayanka ya sake yin tafiya. Domin ban sani ba ko za mu riƙa yin kasadar kana zuwa da rana kana ci na," in ji Hajiya Karima. Bukari ya ce, "To ba matsala." Ta nuna masa dining table, ya tashi ya je ya ga abubuwan da ta haɗa masa. Yana cin abinci amma burarsa a miƙe. Saboda gaba ɗaya wurin wani ƙamshi yake yi, kuma duk sanda ya kalli Hajiya sai ya ji sha'awarta ta ƙara taso masa. Abin da ya kasa fahimta shine turaren da ita Hajiya ta kunna a falon wani turare ne aka bata. Dan namiji ya shaƙi wannan turaren to sai burarsa ta tashi. To abin da yake tasiri a kansa kenan. Dama bayan ya tafi ta je ta haɗa wasu kayayyakin su na ni'ima na mata wanda suke ƙara ruwan duri da sauransu. Duka ta haɗa su ta sha, tana jira ya zo. Bayan da ya ci ya sha ne sai ta je har dining table ɗin ta rungumo shi, ta ɗora kanshi a kan ƙirjinta, ta ce, "Ka ga nono ko? Ba irin na 'yan matan ku ba." Ta ɗauko hannayensa ta ɗora a kan nonuwan nata. Shi kuma da yana ɗan matsawa sai ya shafa ɗuwaiwuka. Ta ce, "Wai kai me haɗinka da ɗuwawu ne? Kana son taɓa ɗuwawu?" Ya yi dariya bai ce komai ba. Ta miƙa hannu ko ta kamo burarsa. Ta ce, "Ita wannan na lura fa tun daga shigo a tsaye take, me yake faruwa ne?" Ya yi dariya ya ce, "Hajiya wallahi ba komai, kawai dai ni ma ban san me ya faru ba. Ina shigowa falon nan ina ganin ki ne kawai na ji buran ta miƙe." Ta sa hannunta ta ɓalle mai zip ɗin wandonsa, ta fito da buran. Ta tsoma ta a bakinta ta fara tsotse mai bura. Sai tsotse mashi buran take, shi kuma wani daɗi yake shigarsa. In taƙaice maka dai a nan, ya cire rigansa ya jefar. Ita kuma ta cire riganta, daga ita sai kayanta. Na ce kayanta yana nufin waɗannan jiga-jigan nonon nata da wawakeken durin nan nata, sai ɗuwaiwuka masu girma. Nan fa ya rungume ta, ta ce, "Zo muyi rawa." Ya ce mata tsirara, ta ce masa eh. Sai ta je da sauri ta rufe ƙofar falo. Kawai sai ta kamo shi tana tafiya tana rangwaɗa, yana kallon nonon nan suna kaɗawa. Tana zuwa ko ta rungume shi. Suna rawa burarsa a miƙe, ta ce sai ta kama kan buran ta ce, "Ce mata ta kwanta." Ya dariya ya ce, "Hajiya za a yi ta kwanta, wannan hannu naki mai taushi." Ce shi kansa hannun naki in kina taɓa buran wani daɗi nake ji. Ta yi dariya ta ce, "Kai dai shaƙiyin yaro ne." Bayan da suka yi rawa suka yi rungume-rungumensu, jansa ta yi yana tana gaba yana binta. Ba su tsaya ko ina ba sai ɗakinta kan wannan ƙaton gadon nata. Tana zuwa ko ta faɗi kan gadon ta ware ƙafafu ta ce, "Zo ka daka min bura, zo ka ci duri yaro. Zo ka ci duri kan lokaci ya ƙure maka." Ya yi dariya ya hawo gadon. Ta ware ƙafafunta ya shiga tsakiya. Yana saita buransa ko yana lima mata, ya ji wani irin daɗi da ni'ima na ruwa. Gaba ɗaya durin nata wani sanyi ke gare shi. Ai kuwa haka ya daddage ya dingi Buga mata gwatso a cikin durinta, yana buga mata ruwa na fita, yana buga mata gwatso ruwa na fita. Haka ya dingi caka mata bura can kuwa sai shi ma ya kawo. Bayan da ya kawo ne zai zare ta ce a bar buran a ciki. Ya kwanta a kan nonuwanta yayin da ita kuma take shafa tsakiyar bayansa tana wasa da ɗuwaiwukansa shi ma. Can ta kama 'ya'yan gwailansa tana murzawa a hankali cikin ƙwarewa. Ai sai ya ji buran nasa da take cikin duri ta sake miƙewa. Ta ce shi yasa na ce maka ka bar buran a ciki, ai na san yadda za a yi ta tashi. In ta tashi kuma ci gaba za ka yi da aiki. Ya ce to shi kenan. Ai ko buran tana tashi can da ya ji ta yi ƙarfi sosai ya fara gwatso a hankali a hankali a hankali a hankali. Da ya fara gwatso da ƙarfi bata san sanda 'ya'yan gwailan suka kuɓuce mata daga hannu ba, kuɓucewa suka yi 'ya'yan gwailan. Ai kuwa ya dingi buga mata gwatso sai wani ihun daɗi take tana kukan daɗi, shi kuma bai tsagaita ba. Can ko da ta ji gwatso ya yi gwatso, buga mata gwatso kawai yake da kankaciyarsa, sai kankaciyan ya fito ya mai da shi da ƙarfi. Ai kuwa da ta kai wani kawowa ruwan ya mahaɗa kashi na gaba domin ci gaban wannan labari.